Shi ba abin da ya shafe shi don bai samu raka'a ko ɗaya ba tare da liman. A bayani, tunda bai samu raka'a ko ɗaya ba tare da liman, ko ragi suka yi ko ƙari suka yi, bata shafe shi. Ta san da liman ya sallame nan, shi dama bai samu ko raka'a ɗaya ba, illa iyaka shi niyyarsa da yi tana nan, ba sai ya sake wata ba. Kabbararsa ta harama da yi tana nan, amma bai lissafa abin da ya samu a matsayin raka'a, tunda bai samu raka'a ko ɗaya ba kaci. Ko yanzu ya tashi sallarsa ce zai kawo raka'o'i cikakku. Zaka san da duk liman ya fahimci juna da mamunsa da suka samu sallah da shi, sai suka ga sun rage raka'a, suka tashi suka cikita ta, suka yi ba'adi. To shi in ya idar da sallarsa, iya raka'o'insa sallamewa kawai zai yi, ba ba'adin da zai yi, ba ruwansa. Mafhum? Amma da za ya samu abin da ya kai raka'a ɗaya, sai wannan muhawaran ta kaure a tsakankaninsu. Tunda liman ya riga ya sallame yanzu har ya fara ci gaba da sallarsa ba a fara ba, to shi ma in ya karisa sallan ya cika ta, ya kawo raka'o'i guda, in misali da raka'a uku yake kai, to zai bina'i akan raka'a yanzu biyu ne. Ka fahimta? Kuma in ya dar shi ma zai yi wannan ba'adi da ta kama su, zai yi wannan ba'adi. Mafhum? Idan ku dama sanda ya tashi bai kulla raka'a ba, kuma ga liman ya taso, wasu malamai suka ce zai bi liman din ne su karisa, don liman bai gama ya sallame sallan bata kare ba. To tunda ya sallame sallan bata kare ba, yanzu zai bi shi ne su cikita. Kaga ya samu raka'a biyu kenan yanzu shi. In ya tashi zai kawo raka'a biyu kenan. In ya sallame, illa badi liman zai shi bare bi badin ba, liman zai badin sa, shi sai ya kawo cikon abin da ya rage masa na sallarsa, sannan sai ya sallame, sai ya badi shi kuma. Amma tunda a bayanin ka bai samu raka'a ko ɗaya ba, ba maganan ba'adi a kansa, shi in ya cika sallarsa magana ta ƙare. Wallahu a'lam.